Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Labule, kashi na 35. Ai baka isa bane Ganja. Isan nan ta ƙare ta ranar da na ganka a saman wata. Zai yi magana ta saki kunnuwan Awab tana ci gaba da yi masa wasa kamar bata faɗa masa magana ba. Maryam, cike da ƙosa ta ce, ni da zaka tafi kai abin da ka saba yi, da ya fiye min wannan zaman da kake min. Dan ba na son ganin ka. Ta ƙarasa magana da dukkanin gaskiyarta. Wani irin tararin baƙin ciki ne yake taso mata idan ta gan shi. Da ta kalle shi sai ta ga kuma yana dawo mata, kamar ta tashi ta shaƙe shi. Maryam! Ƙaramin tsaki ta ja, wani abu da ta gwada sau biyu kacal a iya zamansu ba su kwashe da daɗi ba. Bata sake gigin masa tsaki ba sai yau. Kuma ta ja shi da irin tsayin nan don so take ji ta. Ai kuwa ya ji, ta gani a yadda yanayin fuskarsa ya canza zuwa ɓacin rai. Baya son tsaki, don tasowarsa yana cikin abin da baya so. In ya taɓa kwatanta yi to ya manta, saboda baya so. Ko sanda yake sakandare tsaki na daga cikin abin da zai iya sa ya maka dukan tsiya. Na farko da ta fara yi masa ya ɗalle mata baki ne, na biyun ma haka. Bayan ya yi mata riƙon da sai da ta bashi haƙuri, jin kamar zai karya ta. Kuma fushi ya ɗauka sosai, ba ƙaramar lallashi ta yi ba kafin ya haƙura da kashedi sosai. Ta kuma ɗauka, amma yau raini yake gani ƙarara a cikin idanuwanta. Rainin da yake so ya ɗauki Awab ya maida shi inda ya ɗauko shi, ya dawo ya murza a ɗakin makulli ya goge shi tas a tare da ita. Babu ɗaya a ciki da zai iya, dan Alhaji Mustapha ne ma yake kiransa. Dole ya ɗaga wayar. Tambaya yi ko za su iya zuwa, ya amsa masa a taƙaice. Ba a ƙara mintuna 20 ba sai ga su. Da gudun ta Maryama ta je ta faɗa jikin Alhaji Sa'id kamar ba ita ce ba ta da lafiya ba. Mai Rama, ki ce so kike in taho babu shiri, shi yasa kuka haɗa baki da mijinki kuka yi min ƙarya ciwo. Dariya tai tun daga zuciyarta. Kai Abba, shi ma dariya yi. Ya ji daɗin ganin ta matuƙa, don ya yi wa Alhaji Mustapha maganar duniya bayan tafiya Haris bai kula shi ba. Bayan sun ƙara gaisa da Alhaji Mustapha, sai ya wa Haris ido. Kan dole ya tashi ya bi bayan shi suka bar Maryama da Alhaji Sa'id. Yanzu me ke miki ciwo? Kai ta girgiza masa. Abin da ya rage da yake mata ciwo ba za ta iya faɗa masa ba. Babu komai, na ji sauƙi sosai. Ya sauke numfashi. To alhamdulillah, Allah ya ƙara miki lafiya ya miki albarka. Ta amsa a hankali. Babanki ya ce da ke za mu koma, mijinki kuma ya ce sai kin haihu. Na ɗauka ni ma magana da muka gama kenan. Akwai matsala ne mai Rama? Ta ɗan yi jim tana tauna abin da za ta faɗa. Eh Abba, faɗa muka yi, kuma ina jin idan ba mu ba juna tazara ba za ta iya yin girma. Shi ma shiru ya na ɗan lokaci. Babu auren da ba a samun matsala a cikinsa. Amma ba ko da yaushe bane idan an samu matsala za a guje mata maimakon a fuskance ta. Sai ta ji kamar hawa yana shirin balle mata. Ba gudu zan yi ba. Ina buƙatar hutu ne Abba. Suka sake yin shiru. Ya san Maryama na da kafiya, har Hajja takan kawo masa ƙararta. Amma shi ba ta masa. In ya ja saki take. Shi yasa ya rasa abin da zai ce saboda baya son ya tauye ta. Ba kuma ya so a ce ya goyi bayanta ta fara gujewa matsalolin aurenta. Dan da ta yi shiru, ita ma ta san cewa matsala ce da sirrantawa ya fi bayyana wa zama maslaha. Kuma tana sa ran ita da Haris ɗin za su iya samun daidaito ba tare da an shiga ciki ba. Ki yi haƙuri mai Rama, ya furta a hankali. Ta ji hawaye ya ɓalle mata. Kar ka ce baka isa da ni ba Abba, don Allah ka yi haƙuri. Sai kawai ya ce mata na haƙura, Allah ya miki albarka. Ta sa hannu ta share hawayenta tana amsa da amin Abba. Cike da wani irin rauni da yake shigarsa a hankali, duk wani ƙoƙarin hira da yake janta da shi ta kasa sakewa gaba ɗaya. Ta kuma kasa daina kai hannu tana share hawayenta. Har sanda su Alhaji Mustapha suka dawo ɗakin kuwa bata daina share hawaye ba. Zuciya Harisa wani tsalle take. Ya kasa ɗaga ido ya kalli Alhaji Sa'id. Kamar ya zama gari ya bi iska haka yake jinsa. Ta ya Maryama za ta dinga wannan kukan a gaban shi? Me take so ya yi tunani? Baya so ko kaɗan mutuncinsa ya zube a idanuwan Alhaji Sa'id ɗin. Sanda za su tafi kuwa da kyar ya raka su, ya zo ya ɗauki Awab suka koma gida don ya san ko ya tsaya magana da Maryama ba za ta kula shi ba. In ta kula shi kuwa maganganu za ta faɗa masa da za ta ɓata masa rai.
Washe gari da safe aka sallame ta da sharaɗin ta huta sosai, kar ta jijjiga jikinta. Kuma suna koma gida ta fara haɗa akwatinta kamar bata ji kashedin da aka yi mata na hutawa ba. Ko me kike yi haka, Maryam? Haris ya tambaya. Bata kula shi ba. Duk maganar da ya tsaya yana mata bata kula shi ba. Sannan iya kayanta ya ga ta haɗa. Ta zage akwatin ta koma falo tana barin shi a bedroom ɗin cikin rashin sanin abin yi. Kuma a ranar da yamma da su Alhaji Mustapha suka zo gidan, take ce masa, "Baba, har na haɗa kayana. Passport ɗina yana wajen shi." Alhaji Mustapha ya ɗaga mata kai yana kallon Haris. "Sai ka ɗauko min, don so nake mu samu mu juya. Ina da abubuwan yi a gabana. Awab na da passport ne?" Kafin Haris ya amsa ta riga shi da cewa eh, dan an je an yi masa, saboda lokacin suna saka ran yin tafiya kafin ta zo ta samu wani cikin. To alhamdulillah. Wani murmushin takaici ne ke neman ƙwacewa Haris. "Baba, babu fa inda za ta je." Kallon shi Alhaji Mustapha ya, "Ni ka tashi ka ɗauko min passport ɗinsu ita da Awab ɗin kafin ranka ya ɓaci." Alhaji Sa'id ne ya sa baki. "Da ka tsaya an bi abin nan a hankali, Mustapha." Cikin ɓacin ya ce masa, "Na san kai ka haifi Maryama, amma daga ran da na karɓa Haris aurenta, na karɓe ta ne duka daga hannunka. Saboda haka babu ruwanka. Ƙafa ta ƙafar ‘yata za mu bar New York, ba kuma shawarar wani nake nema ba." Haris da ya miƙe tsaye ce, "Amma dai gaskiya baba, idan aka yi min haka baka kyauta min ba. Saboda ni ma ban ce ba za ta je gida ba ne." Ƙoƙari yake kar ya faɗi duka abin da yake ran shi saboda Alhaji Sa'id. "Ba zan sake maka magana ba, ka je ka ɗauko min passport ɗinsu. Idan kuma ban isa ba sai ka nuna min." Ya yi tsaye kusan minti 3, sai da ya ga Alhaji Sa'id ya ɗaga ido ya kalle shi, wani kallo da bai sanya aka yi ji ƙafafuwansa sun motsa ba. Sai ga shi a ɗaki inda ya adana duka fasfot ɗin biyu. Ya ɗauko ya zo ya miƙa Alhaji Mustapha, zuciyarsa na tafasa kamar za ta kama da wuta. "Masha Allah, bari mu zo mu koma masaukinmu. Ki ƙarasa shirya komai, don zan duba mana yiwuwar samun tikitin safe." Cike da murmushi take ɗaga kai tana amsa da, "To baba, ai kayan Awab ne ma kawai, na gode, Allah ya ƙara lafiya." Wannan karan ita ce ta raka sa ƙofar gida, da ta dawo kuma sai ta samu Haris a tsaye inda suka bar shi. "In dai a ƙarƙashi na kike, ban yadda ki taka ko ina ba, Maryama." Ko inda yake bata kalla ba, ta koma ciki abinta. Kuma tun yana hargagi har ya koma lallashi, amma Maryama ta ƙi ta yi masa magana. Da daddare ta kwanta a falo kan kujera, ya zo ya yunƙurin mai da ita ɗaki. Sai ta saka masa ihu tana ƙoƙarin jawo maƙota su kira masa 'yan sanda. "Me haka? Me haka ne wai, Maryam?" Ta watsa masa harara. "Wallahi idan ka sake haɗa min jikina da wannan baƙin jikin naka mai dauɗa, sai na maka ihun da maƙota za su kira mana 'yan sanda. In ba kai wasa ba kana police custody za mu bar ƙasar nan. Dan ba zan faɗa kowa kana hannun 'yan sanda ba." Ya yi tsaye yana kallonta, ta murguɗa baki ta sake watsa masa harara. "Yanzu ba za ki nutsi mai magana ba? Ashe za ki iya tafiya ki banni? Ashe zan miki laifin da ba za ki bari in baki haƙuri ba balle ki yafe min?" Ta kwanta kawai tana juya masa baya. Haƙurin me zai bata? Wani irin haƙuri? To in ya bata haƙurin zai goge mata abin da ta gani ne? Ko zai wanke mata cutar da ya na gauraya mata jiki da nashi da yake cike da dauɗa zina? Ganin ta juya masa baya ne yasa ya ƙarasa ya zauna a kujerar. Cikin zafin nama kuma ya saka hannunsa ya toshe mata baki. Ta kuwa gartsa masa cizon da yasa ya sake ta babu shiri. Fulan kujera ta ɗauka ta shiga maka masa duk inda hannunta ya kai. Ta kuma riƙa kuka irin kukan nan mai gunji. "Dan Allah Maryam," yake faɗi cikin karyewar murya. Duk da baya wani yunƙuri na kare kansa daga dukan da take kai masa in dai za ta huce. "Dan Allah kar ki banni. Kar ki bari baba ya tafar min da ke. Ban san ya zan yi ba." Da kanta ta gaji ta jefar da fula. Ta sauka daga kan kujerar tana komawa ƙasan kafet ta kwanta. Har lokacin kuka take sosai. Wani irin zafi ƙirjinta ke mata. Ita bata ma taɓa sanin wani ciwo makamancin wannan ba. Da ya sauko ƙasan ƙarfinta ya riga ya ƙare. Sai sa ta kasa hana shi ya ɗaga ta ya haɗa da jikinsa. "I'm sorry, dan Allah ki yi haƙuri." Shi ne abin da yake furta yana sake maimaitawa, yana rokin ɗinta a jikinsa. Har baccin wahala ya ɗauke ta, ya miƙe da ita ya je kwanta da ita a gefen Awab. Shi ma ya hau gadon ya kwanta yana fatan gari ya waye musu da sauyawa zuciyarta. Sai kawai ta karya masa tashi da safen da ta shirya, ta kuma shirya Awab, ta fito musu da akwatuna guda biyu matsakaita, nata da na Awab. Ta kuma sake karya masa zuciya lokacin da ta miƙa Alhaji Mustapha akwatunan bayan sun zo da mai taksi. "Maryam," ta juya ta kalle shi, idanuwanta cike da hawaye, sannan kuma ta sake juya ta murɗa handle ɗin ƙofa. Dan Alhaji Mustapha ya ɗauki Awab ne ya basu.
Ga wayarki, ya faɗi cikin wata murya da ta kasa ganewa. Sai ta tsaya ta sake juya ta karɓi waya. Ya ƙarasa haɗe takun da bai fi uku ba da ya rage a tsakaninsu, ya sumbaci gefen fuskarta. Ki min alfarma ki zauna a gida. A gidanmu, don Allah. Zan taho da na gama exams ɗina. Ki kula min da kanki. Kar ki je ko ina. Har ta buɗe ƙofar sai ta sake juyowa. Hawayenta suka zubo. Ta sa hannu ta goge su. Zuciyarta zafi take. Zuciyar nan dai da aka ce guda ɗaya kowa ke da ita. Amma kuma a yanzu ba ko ina ba ne ta ji yana mata tararin. Akwai wani sashi da ya sanyi da yanayin Haris da abin da take gani cikin idanuwansa. Zan je gida, Kaduna. Ta tsinci kanta da furta cikin rawan murya. Ya ɗaga mata kai. Kar ki daɗe, don Allah Maryam. Kar ki daɗe a can. Bata ce masa komai ba ta taka ƙafar ta waje. Maryam, ta jiyo. Ti amo. Ta san ba ta jin yaren Italian, amma wannan matsala ce da ta shafi ƙwaƙwalwarta. Don kuwa zuciyarta a buɗe ta karɓi abin da ya faɗa, ta kuma fassara mata, ina son ki. Ya ɗan dafe ƙirjinsa da hannu, ya bubbuga a hankali. Da yawa, ya sake faɗi, a karo na farko yana ba kanshi mamaki. Saboda kalma ce da bata taɓa gifta a tsakaninsu ba a shekaru 4n nan. Sai yau, sai yanzu. Kamar kuma zuciyarsa ce bata gama tabbatarwa ba sai yau ɗin, da ta bi bayan Maryama da ta shiga cikin taxi ɗin nan. Kuma ko da suka ɓace wa ganinsa, ya riga ya san ta tafar masa da kanta ne, a yadda yake jin kamar ba shi da komai a ƙasar New York. Ya san ba iya zuciyarsa Maryama ta tafi da ita ba, har da wani sashi da Haris bai san sunan shi ba.
Kaduna. Ta san daga zuwanta a cikin kwana biyun nan, inda akwai wani adadi na hawaye da ake warewa kowane ɗan adam a cikin kowace rana, a ce in baka yi amfani da shi ba shi kenan, to tabbas za ta gama ƙarar da nata. Hajja ta fara gani lokacin da suka isa gidan, tana ɗora idanuwanta a kanta, ta ji shekaru 10 daga cikin nata sun murmushe sun bi iska. A wannan lokacin ta manta da wani abu ya girma, ta manta da auren da yake kanta, ta manta da ta haihu, ta manta da shirin sake zama uwa a karo na biyu. Su fa iyaye ba a girma da buƙatar su Maryama. Ko shekara 100 za ka yi a duniya, babu wata rana da za ka waye gari a cikinta baka ji buƙatar iyayenka ba. Haka kai da ta taɓa faɗa mata lokacin da suka je wa malaminsu na Islamiyya gaisuwa, ta ga idanuwansa sun koɗe kamar wanda ya kuka, take mamaki. Dan da shi kansa zai yi shekara 40 da wani abu. Kuma akwai wanda ta gani a wajen da suka yi kama da shi, kuma ta san sun girme shi. To a ganin ta kuka me zai yi, shi da ba yaro ba. Sai yanzu ta gane, kana ƙara hankali ne kana ƙara gane muhimmancin iyayenka da rawar da suke taka a cikin rayuwarka. Dan a ranar so ta yi ta ruga da gudunta ta faɗa jikin Hajjan. Amma nauyin kewata da ya danne ta sai ya sauka har cikin ƙafafuwanta yana hana mata yin wannan gudun. Kuma nauyin ne ya tunkuɗo hawayenta wani na biye da wani. Ta dinga kallon ‘yan uwanta da yadda suka cika gidan washe gari, masu auren, yara daga makaranta duk an kawo su nan. Kuma saboda su ganta su yi mata barka da zuwa suka yi wannan taron. Ita fa, Maryama, ƙaramar ƙanwarsu da a cikinsu babu wanda baya gajiya da gaya mata rashin hankalinta a lokuta mabambanta. Amma yau su ne suka jingine komai na rayuwarsu suka zo don ita. Kowa kuma da abin da ya riƙo na ci ya taho mata da shi. Har da mazan kuwa. Ta dinga fakar idanuwansu tana share hawayenta. Tarin ƙaunarsu na sake samun sababbin wajaje a cikin zuciyarta. Rabon da ta ji cikinta ya cika irin na rana har ta manta, saboda kowa miƙa mata wani abu yake. Meat pie ɗin nan ya yi daɗi Maryama, kin ji kuwa? Sai ta karɓa, ko me suka bata sai ta karɓa ta saka a bakinta. Awab kuwa ba za ta ce waye ya fita da shi a cikin mazan gidan ba, ko kaɗan bai musu ƙiuya ba. Duk ba su fara barin gidan ba sai bayan isha. Ita dai sun zauna a falo suna ci gaba da hira har wajen 10 dare, kafin ta yi wa Hajja sallama. Suka shige nasu ɗakin ita da Kairi, da suna shiga ta rufe ƙofar ta jiyo ta ce mata ki fara magana yanzun nan. Abin ma sai so ya bata dariya, duk da wani abu da ya taso mata, wani abu da ganin kowa ya danne. A da Kairi, ta kira sunanta murya tana karyewa, wannan tararin da ta taho da shi tun daga New York yana tasowa ya sake rufar mata. Sai Kairi ta zo ta kama hannunta ta ja ta suka zauna a gefen gadonsu. Wasu hawaye masu zafin gaske suka sake tasowa Maryama. Ban san ta inda zan fara ba. Ina jin kamar maganganun da nake ta adana in ci gaba da riƙe su. A hankali kai da ta jinjina mata kai. Idan kina so ki riƙe kin san zan fahimta. Ko a tsakaninmu ni da ke, dole zai zama muna da wani sirrikan da muke so mu adana. Amma ni ce Maryama. Sirrinki har abada nawa ne duk lokacin da kika zaɓi ki raba shi da ni.
Nata kan Maryama take jinjinawa. Ta sani, da ta kalli Kairi sai ta ce mata, "Kin san me yasa ake cewa Haris ganja?" Kairi ta girgiza mata kai. Ita ma zuwan su New York ne ta saka shi a gaba da tambaya. "Me yasa ake ce maka ganja?" Kaji, dan Allah. Ya yi murmushi. "Kin tabbata kina so ki sani?" Da saurinta ta ɗaga masa kai. "Eh mana, sunan yana min daɗin faɗa, kuma dariya yake bani." Sai shi ma ta bashi dariya. Yana son wannan barin zancen nata. Yadda take faɗar duk wani abu da yake zuciyarta ba tare da ta tsaya ta juya shi ba. Lokacin da na fara shan weed. Mu duka muna sha, ni, Barde, Lalaye, Tupac. Sai ya zama na babu wanda yake shan yawan da ni nake sha ba tare da sun zama high sosai ba. Yawan wanda zan sha in yi hidima ta ba tare da kowa ya gane na sha wani abu ba. Idan su suka sha, tsab za a gane, har ma ya iya zame musu matsala. Shi yasa suke ce min ganja. Haka ta maimaita wa Kairi abin da Haris ya faɗa mata. Tana ɗora da sai dai na ɗauka shi ne kawai matsalar shi. Wiwin. Tunda ya ce min wani abu daban na maye bai taɓa burge shi ba. Kuma na yadda. Ko da zai ɓoye min, in na tambaya, idan ya buɗe bakin shi ko ba zai min daɗi ba zai faɗa min gaskiya. Ta numfasa saboda zafin da zuciyarta take mata, saboda abin da ya dawo mata. Ba shi kaɗai ba ne a da, har da mata. Kai da ta mata wani dogon kallo. Tarayyar namiji da mata kala-kala ce, Maryama. Dan kin ga wani chatting ko kiran waya, zai yi waya ce kawai, chatting ɗin ne kawai. Ba za ki taɓa raba rayuwar kowane namiji da wasu matan ba. Maryama ta yi wani murmushi mai ciwon gaske. Kin ce in yi surprising ɗin shi, in ba shi mamaki, yi masa ziyarar bazata. Na je, na yi masa ziyara a da, amma ni ce na sha mamaki. Bazatan da zan yi sai ni aka yi min. Na ga abin da na san mutuwa ce kawai za ta iya goge min shi. Ba chatting na gani ba, kafin kuma ki ce wani abu, a samanta na gan shi. Kuma bai yi musu ba. A karo na farko da na so ko ƙarya ce ya kalle ni ya faɗa min. Bai musa ba a da. Mijina mazinaci ne. Mijina. Ta ƙara shi hawa yana sake ɓalle mata. Wai kalma da ko kiranta ba ta so a yi. Ko a Islamiyya ake musu karatu, da an taɓo zina da hukunce-hukuncenta, sai ta ji kamar ƙasa ta tsage ta shige ciki. In aka gama sai ta buɗe ta fito da ita saboda yadda take jin munin kalma a kunnuwanta. Littafi kuwa duk daɗinsa ficewa yake daga ranta inda za a ce akwai mazinaci a ciki. Saboda ba ta so ma a ce yana da mata. Balle kuma a kai ga ranar da za ta gane irin mijin da take aure. Sai ta dinga jin kamar ita. Ta dinga jin kamar numfashinta zai iya tsayawa. Haka ma take hasashe cikin kanta. In ta auri mazinaci ta gane zuciyar ta buga kawai za ta yi ta sama mata hutun mutuwar da ta tabbatar za ta buƙata. Ashe wani abin hasashe ne kawai. Wani abin baka sanin me za ka yi sai ya faru da kai. Ga ta nan zaune, har ma ta buɗe bakinta tana ba da labarin cewar ba wai zina kawai mijinta yake yi ba. Ita da kanta ta gan shi. Ta ga wata a kansa a zaune. Kuma wai bata mutu ba har yanzu. Numfashi take. Ɗazun ma da ita aka dinga tuntsara dariya a tsakanin 'yan uwanta. A cikinsu, da suka kalle ta babu wanda ya gane ta yi burkiɗeɗeniya da mazinaci. Babu wanda ya ga ko wata alama na cewar igiyoyin da suke kanta na aure. Auren da ya sama mata wannan daraja a wajensu yau. Darajar da ta sa suka taso tun daga gidajensu da sunan yi mata sanu da zuwa. Daure suke gam da mazinaci. Ɗan wiwi. Lalle ne da ake cewa aure sirri ne da shi. Har masu azancin magana ma sai su ce ai shi aure labule ne. Labule kuma asirin mai ɗaki ne. Duk da a zahiri kowa idan ya zo ƙofar ɗakin nan ko babu neman izini zai iya saka hannu ya ɗaga labulen nan. Amma kuma akwai wani labulen na daban wanda hannuwa da ba mamallakan ɗakin nan ba ba su isa su iya ɗaga shi ba. Shi ne sirrin mai ɗakin da ake cewa. Babu kuma wata mace da za ta ce ba ta da wannan labulen a gidanta na aure. A yau da gobe babu wani abin da ta bari. Ko da kuwa in ta zaɓi ta ɗaga labulen nan babu zina balle wiwi a cikinsa. Amma akwai haƙuri, haƙurin yau da gobe mai zuwa da tarin sadaukarwa. Haƙurin nan da kowace mace take kamanta shi a ranaku mabambanta a zamantakewar aurenta. Maryama, muryar Kairi ta kurɗa ta cikin kanta. Na sani bai kama da ko ɗaya ba ko? Mazinacin da ma ɗan wiwin. Sunanta da Kairi ta sake kira, ita ma hawayen ne ya zubo mata. Ki bari, ki daina, don Allah, mijinki ne har yanzu. Ki daina jingina masa waɗannan kalmomin. Ta kai hannu ta share hawayenta, duk da wasu sun sake maye gurbin wanda ta goge ɗin. Ba ni na jingina masa ba a da Kairi, da abinsa na same shi dama. Ban dai gansu ba ne sai daga baya, Saboda siffar shi ta iya adana masa su. A zaune Maryama take, amma ji take kamar bakin cikin da ya taso mata zai iya kayar da ita. Haka ya ce yana so na, da za mu taho ya ce yana so na, bai taɓa faɗa min ba. Me yasa sai da na gan shi da wata tukunna zai gaya min? To ni me zan yi da wannan son yanzu? Ya zan yi da shi adda? Ya zan yi da zuciyata da ta karɓar min shi? Duk da bana so. Me yasa tun da ya faɗa min muryar shi take ta dawo min? Ya zan yi? Na faɗa masa ba zan zauna ba, shi yasa na yi wa baban Tudun Wada magana suka taho da ni. Tun da na fito daga gidan da nake jin kamar ba gaba ɗaya na fito ba, kamar akwai wani abu da na bari a wajen shi. Maryama take faɗi a numfashi ɗaya. Da kai da ta riƙo hannunta sai ta kalle ta cikin idanuwa. Ta ce, na haukace ko adda? Ganja ya haukata ni. Kai da ke girgiza mata. Idanuwanta cike tab da wasu sabbin hawaye. Akwai kalmar da Bature zai amfani da ita a yanzu inda ya ga Maryama. Broken. Amma kuma a shimfiɗa a ƙasan wannan kalmar, a ɗacin da yake fita a sautinta akwai soyayya. Soyayya Haris. Irin soyayya nan da mai yinta bai san da zamanta ba, balle kuma girman wajen da ta mamaye a tare da shi.
Ta. To kuwa in dai haka ne Maryama kin faɗa wan chance. Ai Hausa suka ce so hana ganin laifi. Mafitar ki ɗaya ita ce addu'a. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.